Kai ƙwari. Dole ne fa wannan karan fa, dole ne fa wannan karan fa mu ci zaɓe fa. Saboda fa wannan rabul fa ya sakan mana fa kayan aiki fa. Dole fa sai mun ci zaɓe fa wannan karan fa. Allah ina gaya ma, saboda babu wani tashin hankali da ba za mu yi ba. Gwara kawai mu kashe ko waye wanda ya faɗo mana mu buge kawai. Ko ma waye kawai mu in dai wannan rabul zai haye kawai mu ba mu da matsala ko ma da waye.
Ai oga, kai ka san ƙarfin jam'iyyar da wani rabul yake a ciki. Dole ne ma sai mun ci zaɓe.
Haka yake batunka, haka yake batunka oga.
Kai ka sani. Ba ma dole ma mu ci zaɓe ba. Muna wani rabul ya saki kaya.
Muna ƙare shi.
Yanzu mu fasa ne ko yaya?
Yanzu ya ake ciki?
A mutumina. Wai me yake damun ka ne?
Miƙa mai dai ya fara gane eh.
Wato gaskiya abokanai na muna cikin wani hali ne, saboda yau da babana ya zaunar da ni mun maganganu masu muhimmanci, ya bani shawarwari, sai na ga cewa duk rayuwar da muke yi rayuwa muke yi kara zube mara ma'ana. Duba da 'yan siyasan nan da mun zo mun zauna suna ba mu abubuwa, su ba mu kayan shaye-shaye, su ba mu kuɗi mu siya kayan shaye-shaye domin mu biya musu buƙatarsu. Idan muka zauna muka duba da kanmu, musamman da mahaifina ya kira ni, sai yake nuna min cewa wannan rayuwar da muke rayuwa ce mara kyau. Saboda haka gaskiya mu zubar da wannan harkar shaye-shayen, mu dawo mu koma kan hanya madaidaiciya, saboda biya musu buƙata muke. Suna da yara amma sun ɗauke yaran sun kai su makaranta, sun ba mu muna ta rayuwa ta dabbobi. Ni dai gaskiya ina mai baku shawara, wannan sabgan mu daina ta, harka ce mara kyau gaskiya.
To wai kai me kama kake ma nufi da ka daina wannan harkar?
Haka nake ba mu shawara gaba ɗayan mu.
Kuma kai ka ji faɗa?
Ah, yanzu muka fara mu wallahi.
Ina ba ku shawara saboda mu matasa ne, muna da rayuwa mai kyau saboda mu gina gobenmu, amma ga muna neman cinye gobenmu tun a yau. Yana da kyau gaskiya, ina ba mu shawara mu gyara, saboda wannan harka ba harka ce mai kyau ba.
Ka daina wannan harkar?
Ni na daina har ga Allah, kuma ina ba ku shawara kamar da ni na ɗau shawarar nan.
Ai shi nan.
Na gode gaskiya, na gode. Ni dama abin ma da ya biyo da ni ta nan kawai zuwa ne in ba ku shawara, saboda na san nan gun zaman mu ne, ko na san zan same ku, shi yasa ma na zo. Oga, ka yi haƙuri gaskiya, ku bar ni na hakura, na gode, sai an jima.
Kai. Gaskiya fa abin da a rigima ya zo ya gaya mana fa, gaskiya na yi tunani wannan maganar tasa fa gaskiya ne fa. Na yi believing da wannan maganar tasa. Mu ma fa ya kamata fa dole fa yadda ya faɗa fa mu ma mu gina goben mu fa, saboda mu ma fa matasa ne fa. Ya kamata mu yi karatun ta nutsu fa. Ni gaskiya na fita daga wannan line ni ma kawai.
Gaskiya ni ma dai oga.
Na fita daga wannan line.
Na yi tunani na nutsu na ga.
Gaskiya.
Gaskiya abin da ni ma ya yi tunani abun gaskiya na ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Masallaci ma zan tafi wallahi yanzu yanzu nan.
Kawai. Daga nan gurin masallaci zan koma in tare.
Aman kai kana yawan
Ai oga kawai ga kayan abin nan ɗinka da ka bani in nake saida ma.
A, ka riƙe kawai.